Madubin ta sake kalla, ga mamakinta sai ganinta ta yi tsaye amma babu cikin a jikinta. Kallon cikin nata ta yi tana kuma shafa shi tana kallon madubin. Wannan karan ma bata ga cikin a jikinta ba, sai ma murmushi da ta ga ta jikin madubin tana mata. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, jikinta ya hau kyarma. Ɗauke kanta ta yi daga kallon madubin, kamar an ce mata kalli, tana ɗagowa ta dubi madubin sai ganinta ta yi tsaye da cikin a jikinta. Zuciyarta ce ta fara rawa, a tsorace ta tako ta fito daga ban ɗakin tana kiran Habibi. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Ina yi mana marhabin ya zuwa sabon littafin da za mu fara mai suna Asila. Littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka inda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Asila kashi na farko. Ayarin zugar jama'a ta hango daga ɗan nesa da ita. Duhun gurin da take tafiya ne ya hana ta fuskantar jimillar al'ummar da take hangowa suna tinkaro inda take. A hankali take takawa tana ɗaga ƙafafuwanta da ƙyar saboda yadda jikinta ya yi mata mugun nauyi. Ƙara kusantota da suke yi ne ya sa ta fara ƙarewa yanayin halittarsu kallo. Fasalinsu kamar mutane amma kuma ƙwarangwal ɗinsu. Waɗansunsu daga cikinsu siffarsu abin tsoro gare su. Dogaye ne sosai masu tsayi, ta yadda sai ta ɗaga kanta sama sosai take iya gano fuskarsu. Waɗansu irin haƙora gare su da fiƙoƙi kafta-kafta. Sai wani irin jini mai yauƙi da yake dalala daga bakinsu. Jini ne mai matsanancin wari sosai. Wasu irin hannuwa gare su masu fasalin hancin giwa. Hannayen nasu suna nannaɗewa kuma sannan suna buɗewa. Ƙafafuwansu ba su da maraba da na dokuna, sai wani irin birkitaccen gashi gare su fari fat wanda babu ɗigon baƙi ko ƙwaya a jiki. Fatar jikinsu fasalin ta damisa gare ta, sai dai lokaci zuwa lokaci tana rikidewa ya zuwa launi kala daban-daban. Ƙwarangwal ɗin suna tafiya wani irin ruwa mai yauƙi yana fita daga gaban jikinsu tamkar wanda aka kunna famfo a jikinsu. Daga kowane ɓangaren halitta akwai shugabansu wanda shine akan gaba. Sauran mabiya su kuma suna biye da shi a baya. Hannun kowane shugaba ɗauke ke da wani farin ƙyalle wanda yake da ɗishi-ɗishin jini a jiki. A hankali ta fara ɗaga ƙafarta tana ja da baya da niyyar gudu. Sai dai nauyin jikinta shi ya hana ta guduwa. Har suka ƙaraso inda take, mararta ce ta ɗan karta mata, bayanta kuma ya riƙe. Sannu a hankali ta tsugunna tare da dukawa a gurin, wani irin azababben ciwo na cinta. Jeruwa suka yi sahu-sahu sannan suka fara zagaye ta suna faɗin wasu irin kalamai wanda san ba ta fahimtar abin da suke faɗa. Suna cewa yamdimisa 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 bisiratik kuzira kimbasa min kimbasa min kimbasa min marfaza kimbat. Barka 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 dai shugaba, dawowarku nasara ce, dawowarku nasara ce, dawowarku nasara ce tare da ɗaukar fansa. Haka suka dinga zagaye ta suna maimaita waɗannan kalmomin bakin nasu. Shugabannin ɓangarori biyu masu ɗauke da farin ƙyalle a hannunsu suka dinga zagaya mata wannan farin ƙyallen a kanta. Ciwon da take ji a jikinta ƙara tsananta yake. Banda ihu babu abin da take yi sai kira sunan Kabir take tana ƙara maimaitawa. Idan abin ya kuma tsananta ta kuma kiran sunan Kabir ko Habibi, amma ko gezau ba su ba kuma ba su fasa surutan da suke yi ba. Haka kuma ba su fasa zagaye ta ba suna yarfa mata wannan farin kyalle da yake hannunsu. Wani lokaci ma wannan ruwan mai yauƙi yana ɗiga a jikinta. Amma sam ita ko a jikinta bata ma san me suke yi ba saboda tsabar azabar da take ji. Fatanta kawai shine Kabir ya kawo mata ɗauki. Ta ɗan ɗauki lokaci a haka kamar kimanin kusan minti 30. Ana cikin wannan yanayi ne kawai sai suka ji kukan jariri. A lokacin ta galabaita sosai, amma a haka take ƙoƙarin ɗaukar abin da ta haifa domin neman tsira da shi daga gare su.
Sai dai kafin ta yi wani yunƙuri, shugaban ƙwarangwal ɗin nan ya kai hannunsa, haka shi ma shugaban masu mummunar halitta ya kai nasa hannun. A tare suka ɗora hannayensu a kan jaririyar suka ɗago ta a tare, kowannensu ya riƙe hannun jaririyar guda ɗaya suna faɗin, "Kagarsin bidda, kagarsin bidda. Lambis Magros, ka bar mana, ka bar mana ruhin mu ce." A wahalce ta samu ta dafa kafaɗar ɗaya daga cikinsu ta yunƙura ta miƙe tsaye. Ji ta yi an ƙwalla mata kira daga bayanta, ta waiga, Kabir ta hango da sauri-sauri yana tinkaro inda take. Ita ɗin ma ɗingisawa take yi har ta ƙarasa gurin da yake, ta faɗi a jikinsa tare da fashewa da kuka. Cikin tashin hankali ta juya tana nuna masa waɗannan ƙwarangwal ɗin da ke ɗauke da jaririyarta. Iya ƙura ganinsa babu abin da ya hango, duk da yadda ta so ta nuna masa su, amma sam bai ga komai ba. Sannan a hankali ta ga sun fara tafiya suna bin hanyar da ta ga sun ɓillo. Wata uwar ƙara ta ƙwalla tana faɗin, "Kabir, sun tafi min da jariri na Kabir." Firgigit ta tashi daga baccin tana ambatar sunansa. A zabure ya tashi saboda ƙarar da ya ji ta ƙwalla har a cikin baccinsa. Hannu ɗaya ya kai ya mota, ɗaya hannun kuma ya kunna fitilar ɗakin. Dukkanin ilahirin jikinta rawa yake yi, ga kuma wani irin gumi da yake keto mata ta ko'ina. A sanyaye ta ɗan kai hannunta kan ƙaton cikin nata tana shafawa, ɗan motsi ta ji bebin nata ya yi. A hankali ta sauke ajiyar zuciya, ya jima yana rungume da ita, har sai da ya ga ta ɗan samu shiga natsuwarta sosai sannan ya ce mata, "Habibti, me yake daminki?" Kamar jira take yi ya faɗa, sai kawai ta fashe da kuka ta ce masa, "Yau ma na ƙara yin irin mafarkin rannan, sai dai yau har gani na yi na haihu kuma sun tafi da bebin. Wallahi Habibi, ina jin tsoron kar wani abu ya sami cikin nan. Ina tsoron kar mu rasa wannan bebin. Ina tsoron kar mu rasa wannan bebin da muka ƙwallafa ranmu a kan shi. Gani nake yi kamar bebin nan zai mutu ko kuma mu mutu ni da shi ga baki ɗaya." Ya katse ta ta hanyar toshe mata baki. Yana faɗin, "Haba Habibti, kar ki karya min zuciya mana. Mafarki fa ba gaskiya ba ne. Ni ban ɗauki wannan a komai ba, please ki daina faɗin haka." Ya ƙarasa maganar yana bubbuga bayanta cikin sigar lallashi. Sai yanzu ne ta ƙara samun ƙwarin gwiwa, goge hawayenta ta yi sannan ta yunƙura ta tashi da ƙyar saboda fitsarin da ta ji ya cika mata mara. A hankali take takawa saboda tsufan da cikin ta yi, har ta ƙarasa ƙofar banɗakin da ke cikin bedroom ɗinsu. Kanta tsaye ta faɗa cikin banɗakin ta turo ƙofa. Tana shiga ya saki wani malalacin murmushi. A take ya rikida zuwa ƙwarangwal ya bi ta jikin katifa ya ɓace. Bai tashi bayyana a ko'ina ba sai a cikin makabarta a bakin wata tafkekiyar bishiyar kuka. Ƙarasawa ƙwarangwal ɗin ya yi daidai inda Kabir ke bacci hankali kwance. Hannunsa ɗaya ya ɗora a kan fuskar Kabir ɗin, ya karanto wasu irin kalmomi sannan ya shafa a kan fuskarsa. Da hannu ɗaya ya ɗaga Kabir ɗin, nan take hannun nasa ya zama wani irin dogo har zuwa cikin ɗaki inda Kalisa take cikin toilet. Tana shiga ban ɗakin bayan ta gama abin da za ta yi, jiki babu ƙwari ta ƙarasa jikin madubin da yake kafe a jikin bangon ban ɗakin. Famfo ta kunna, a cikin damuwa take watsawa fuskar ta ruwa. Har zuwa lokacin mafarkin da ta yi ne yake yawo a cikin zuciyarta. Ɗago da kanta ta yi ta kalli agogon bangon da ke can a manne a jikin bangon banɗakin. A take agogon ya nuna mata ƙarfe 3:30 na dare. Guntun tsaki ta yi a hankali ta mayar da kallonta ya zuwa kan madubi. Hannu ta ɗora a kan cikin nata tana shafawa, cikin zuciyarta tana jin babu daɗi. Musamman ma mafarkin yau da ya fi na kullum razana ta. Madubin ta sake kalla, ga mamakinta sai ganinta ta yi tsaye amma babu cikin a jikinta. Kallon cikin nata ta yi tana kuma shafa shi tana kallon madubin. Wannan karan ma bata ga cikin a jikinta ba, sai ma murmushi da ta ga ta jikin madubin tana mata. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, jikinta ya hau kyarma. Ɗauke kanta ta yi daga kallon madubin, kamar an ce mata kalli, tana ɗagowa ta dubi madubin sai ganinta ta yi tsaye da cikin a jikinta. Zuciyarta ce ta fara rawa, a tsorace ta tako ta fito daga ban ɗakin tana kiran Habibi. Cikin barcinsa Alhaji Kabir ya ji muryar Kalisa tana ƙwalla masa kira. Firgigit ya tashi ya ji kansa ya yi masa wani dim.
Wani abu ne ya faɗo masa a cikin rai, yake ganin kamar a mafarki, kamar kuma ya faru da shi a zahiri. Tana ƙarasowa ta zaune a gefen gado, ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Jikinsa ne ya yi sanyi. Cikin sanyin murya ya kalle ta yana riƙo hannunta ya ce, "Me yake faruwa da ke kike kuka a tsohon daren nan, dear? Ko wani ciwo kike ji?" Ji ta yi maganar tasa ta bata haushi, bata kula shi ba sai da ta yi kukanta mai isarta, sannan ganin yana jero mata tambayoyi ne yasa ta tsaya ta bashi labarin abin da ta gani. Cikin sigar lallashi ya fara yi mata magana, "Sorry, sorry dear, please be patient. Ba kya ganin halin da kike ciki ne? Ba na so ki sanya wa kanki damuwa. Kina son wani abu ya shafi bebinmu ne? Kawai kin sawa kanki tsoro ne a ranki, shine yasa kike ganin wani abu yana yi miki gizo." Matse shi ta yi da faɗin, "Yanzu mafarkin da na ce maka na yi, shi ma ni nake tsorata kaina. Sometimes sai na rasa gane maka. Sai mu yi magana da kai, daga baya sai ka zo kana faɗin waɗansu maganganu marasa fasali." Ta ƙarasa maganar tana gyara kwanciyarta cikin jin haushi. Girgiza kansa yayi yana murmushi. Cikin zuciyarsa ya ce, "Da ba haka kike ba, amma yanzu ciki ya sa kin zama wata almasifatu." Shi ɗin ma kwanciya yana ƙara lallashinta cikin so da ƙauna. Bayan wani lokaci bacci ya yi awon gaba da su gabaki ɗaya. To jama'a, a nan za mu dakata. Muna neman ƙarin nishaɗinku ne, shi ya sanya muka ƙara muku wannan littafi. Idan har ya yi muku, to mu ga ruwan comment, idan kuma ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.